Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisan? Kashi na 10. Da salama Danija ta shiga gidan Ladi wacce ke zaune tana ƙirga ma 'yarta awaran nono da za ta fita tallan shi. Ganin Danija ya sa Ladi washe bakinta ta ce, "A'a, wa nake gani haka?" Ladi ta tambaya tana dariya. Lale maraba, ta faɗa lokacin da ta tashi tana shirin gyara tabarmar da take zaune. Danijo ba fara'a sam kan fuskarta sai tsananin damuwa da tashin hankalin da kuma damuwa. A'a, me kike jira? Zauna mana, ta faɗa tana kallonta tana murmushi. Amma ganin fuskar ta ne ya sa ta mai da dubanta gun Rahane da ke ƙarasa haɗa awarar. Zama Danija ta yi ba yabo ba fallasa. Rahane ganin yadda innarta ke kallonta ne ya sa ta yi maza ta kalli Danijo. Gwaggo, ina yini? An kwana lafiya, Gwaggo? Rahane ta tambaya tana kallon Danijo da ke gyara zamanta kan tabarmar. Lafiya lau, lafiya lau Rahane. Ya makaranta? Murmushi Rahane ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau, ina Wudi?" Rahane ta tambaya cike da kulawa. Gaban Danija ne wani irin mugun faɗuwa jin an ambaci sunan Wudi. Ganin yanayin ta ya sa Ladi ta mai da dubanta ga Rahane da ke zaune tana kallon su. Ta ce, "Ko sa ma gaba za ki yi ne?" Ladi ta faɗa, wanda ɗan tsorace Rahane ta tashi ta musu sallama ta fice talla. Ladi na faman sa mata albarka cike da jin daɗi. A Danijo, me ke faruwa? Na kula da damuwa tattare tun shigowarki. Me ya faru ne? Ladi ta jero mata tambayoyi. Ladi, me ma baya damuna yanzu, ba za ki gane ba ne? Amma wallahi ciki ba za ki gane ba ne. Cike da mamaki Ladi ke kallon ta ganin da hasken gaske ƙawarta tana cike da damuwa sosai. Kamar ya ba zan gane ba? Faɗa min ki gani in ban gane ba. Haba Danijo, kin fi kowa sanin yadda na ɗauke ki na mayar da ke damuwarki tawa. Faɗa min abin da yake faruwa. Ladi yana cikin damuwa, ga wannan ga wannan yau, Wudi za ta kuma canja fa. Shiru Danijo ta yi tare da fashewa da kuka, wanda hakan zai tabbatar maka da tana cikin matsanancin damuwa sosai. Hankalin Ladi ba ƙaramin tashi ya yi ba, ba abin da zai sa Danija kuka tabbas ba ƙaramin abu ba ne a lokacin. Hakan ya sa ta gyara zama don ta ji abin da ke faruwa ga ƙawarta ta. Don Allah Danija, na roƙe ki ki faɗa min abin da yake damun ki, ‘yar uwata. Kukanki ni kaina zai iya haifar min da matuƙar damuwa a wannan lokacin. Ladi ta faɗa ita ma kamar za ta yi kuka. Wannan lokacin saboda ganin hawayen aminiyar tata, sake fashewa da kuka Danija ta yi sosai saboda abubuwan da ke damunta. A yanzu don tabbas yanzu tana matuƙar da na sanin abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Aisha, mu je in ƙara roƙar innanku don ta roƙar min innata don ban son ku tafi ku bar ni. Mu je to, Aisha ta faɗa lokacin da ta riƙo hannun Wudi don su fita. Cike Wudi take da farin ciki da jin daɗi, amma wa zai kula da gidan? Na ga ba kowa, Aisha ta faɗa tana kallon filin tsakar gidan. Ita ma Wudi kallon filin gidan ta yi ta ɗauke kanta. Manta kawai, Inna Mairo na ɗakinta tana jin komai, za ta kula. Cike da mamaki Aisha ke kallon Wudi. Wudi, yanzu dama kina nufin Inna Mairo na cikin gidan nan baki bari na shiga na gaishe ta ba? Aisha ta faɗa tana haɗe rai wanda ke nuna tsantsar rashin jin daɗin abin da Wudi ta aikata mata. Ki yi haƙuri, wallahi na manta ne saboda zancen fitar nan tamu. Cike da dana sani ta faɗa ma Aisha wacce ke murmushi a yanzu inda ta ce, "Mu je to." Nan suka yi hanyar ɗakin Mairo, Inna Mairo cike da kulawa suna gaishe ta ta amsa. Ganin Wudi ya tabbatar mata da Nijo ba ta gidan, dan da tana nan ba za ta bar ta ta shigo ɗakin ba gaba ɗaya.
Tunda yaranta mata suka yi aure ta hana Danijo ta hana mata komai sai samarin yayanta da na Ajo da ke mata komai in ta buƙata. Ga mutuwar mijinsu da ke matuƙar cinta har yanzu. Fitowa suka yi don zuwa gidan su Aisha hannayensu sarƙe cikin na juna lokacin da suka ji kukan wani ƙaton shaho da ya yo kansu. A tsorace Wuɗi ke kallon shahon, jikinta na rawa cikin wani irin yanayi, duk ta bi ta haɗa zufa. Sake matse hannun Aisha da ke kallon ikon Allah ta yi kamar za ta shige jikinta lokacin da shahon ke ƙara tunkaro su. Mamaki ne sosai ya kama Aisha ganin abin da yake faruwa, ganin shahon ya soma ƙasa. Ga kukan da yake, Wuɗi duk ta bi ta ruɗe kunnenta da ido, ta rufe kunnenta da ido saboda tsoro, ga jikinta na ta faman yin rawa. Wata kyakkyawar budurwa ce ta bayyana cikin irin kayansu na Fulani, inda lokaci guda suke neman shahon suka rasa. Guguwar da ke tashi ne ta hana su hango yarinyar, wadda kuma tuni ta gama durƙushewa a ƙasa cike da damuwa da tashin hankali. Aisha ke kiran sunanta amma har lokacin ba lokacin jikinta na kaɗawa. Me yake faruwa? Budurwar ta tambaya lokacin da ta bayyana, lokacin ta ƙaraso inda suke. Kallon ta Wuɗi ta yin da wannan lokacin ta yi wani irin ajiyar zuciya, lokaci guda ta soma mimmiƙewa take ta sume musu. Kiran sunanta da Aisha ke yi ne ya jawo hankalin mutane gun waɗanda suke wucewa. Nan take jama'ar da ke gun hankalinsu ya dawo kansu. Sanin iyayenta ya sa nan da nan aka kinkime ta zuwa gidansu, inda aka yi rashin sa'ar samun mahaifiyarta Danijo. Ganin hankalin jama'ar gidan yana kanta ya sa budurwar nan ƙura ma Wuɗi idanunta masu abin tsoro dara-dara. Ba ɗau lokaci ba ruhin Wuɗu ya tashi ya fita daga jikinta. Budurwar cike da fara'a ta miƙa mata hannu yadda ba wanda ya lura. Take wadda ta miƙa mata, nan take suka ɓace ɓat daga gun. Aisha na ruɗe ita da su Mairo ana neman inda Danijo ta tafi. A can Amerika kuwa shi ne yake ta faman binta yana "Anna, please ki tsaya," ya faɗa yana ƙarasawa inda take tsaye hannunta riƙe da takalmanta tana wani irin kuka wanda ko waigo inda yake ba ta ba, sai ma ƙoƙarin tafiya da ta soma yi. "Please Anna, listen to me." Waigowar ta yakan yi ba shi damar ganin jinin da ke fita gefen bakinta tana gogewa. Kaɗa kai ta yi tana kukan, ta juya ta ci gaba tafiya da gudu. Da gudu ya ƙarasa gabanta ya ce, "Please Anna, wait," ya faɗa lokacin da ya ƙarasa gabanta tare da hannayensa yana tare ta daga tafiyar. "Please Sagir, let me go," ta faɗa da ɗan ƙarfi yayin da muryarta ya sarƙe da wani irin kuka. Da sauri ya janye ta jikinsa. Ganin masu wucewa suna kallon su, kuka sosai take a jikinsa tare da sakin jikinta jikin nashi. Hakan ya ba Sagir damar soma shafa kanta, ya rasa me yasa duk sanda ya kasance da ita yake jin wani iri tattare da ita. Sun jima haka lokacin da suka ji ƙarar hon kamar a saman kansu. "What?" aka faɗa a kansu. A wannan lokacin kamar daga sama a firgice Sagir ya ɗago, kasancewar ya gane mai muryar. Ita ma Anna da sauri ta janye jikinta daga cikin nashi. "Me yake faruwa a nan?" Budurwar ta faɗa tana bin su da kallo, su ma kallonta suke. "Anna, mu shiga ciki," Sagir ya faɗa lokacin da ya riƙo hannunta. Fusge hannunta Anna ta yi ta juya za ta tafi, budurwar ta sha gabanta. Tana, "Babu inda za ki je sai kin gaya min me yake faruwa a nan, me yake da saurayina?" Sagir ne ya ce, "Oh my God Linda, ki bar ta ta tafi," ya faɗa ciki lokacin da ya riƙo hannun Linda ɗin, wacce ta kasance baƙar Amerika, kyakkyawa ajin farko mai daradaran idanu. "Ba zan tafi na batta ba, ai bata gaya min ba," ta faɗa cikin faɗa tare da ture shi, ko lura da yanayin Anna ba ta yi ba. Ganin yadda masu wucewa ke kallon su yasa ya yi saurin riƙo ta, "Please baby, karki haɗa mana taron jama'a a nan, mu shiga ciki," ya faɗa ƙasa-ƙasa yana janta. Waigawa Linda ta yi ta binciko hannun Anna. "Ba inda za ta je, ta taho da mu."
Kallonta ya dawo da baya kallon gidan ya ce, "Oh my God, Aiman, ka ƙyale ta ta tafi please." Ta ce, "Wallahi na gaya ma fa babu inda za ta je," ta faɗa cikin yanayin rashin wasa alamun gaske take. Kallon juna Anna suka yi da Sagir ya mata alamun ta bi su sosai ta bashi tausayi. Kallon Linda ce ta ce, "Eh, ta taho da mu." Ta bincike hannunta zuwa cikin gidan. Duk abin da suke a kan idon Aiman suke, amma ko a jikinsa. Ya saba ganin wannan diramar da ma sanda ya kawo budurwa, kusan abin da ke faruwa kenan idan Linda ta gani. Linda budurwar Sagir ce, sun jima tun zuwan su United States, gata da masifaffen kishi. Ta kasa fahimtar duk 'yan matan da take gani na Aiman ne, duk da idan hakan ya faru ƙarshe ana shaida mata nasa ne, amma gani take kamar Aiman ba zai aikata wannan aikin ba. Hakan ya sa suke matuƙar shiri don burin ta ya dinga babbayanta ko da yaushe. Jin hayaniyarsu cikin gidan ya sa rigarsa ya bi ta baya ya fice. Ko da ake kyan Sagir ya zo neman shi wayan ya tadda sai fitar motarsa suka ji. Anna ta jawo shi sosai, koyaushe son sa take. Ba su taɓa kusanci ba sai a fatin jiya da suka samu suka kasance tare tsawon daren, duk da ta san ya saba ɗauko 'yan mata baya kula su, amma bata taɓa tunanin zai kasance da ita hakan ba. A can Kaduna State, Maya ake kira har sau uku. Muryar da kake ji ta karaɗe ilahirin filin gidan kenan. Wata kyakkyawar budurwa ce farasal ta fito sanye da hijabi ta nufi inda budurwar ke zaune a barandar filin tsakar gidan. Gefenta zaune wani matashin saurayi ne, da alama hira suke kan lilo mai kyan gaske. Kyawawa ne dukansu, duk da ba farare ba ne, amma za a iya kiran kalarsu da chocolate color. Haba sister, ki daina mata irin wannan kiran please. Ɗaga mishi hannu ta yi cike da matuƙar ɓacin rai, "Kaga malam, da Allah ka daina min haka, ka kiyaye business ɗinka in kana son zaman lafiya, idan kuma ba haka ba." Ya ce, "A'a, ki haƙuri sister, please za ki bani wannan saƙon, ban son mu yi faɗa," ya faɗa cike da damuwa. Murmushi ta yi mishi, shi ma ya mata, inda suka mai da duban su ga Maya da ke tsugune gabansu kanta a ƙasa. Ta ce, "Ke?" A tsorace budurwar ta dago daradaran idanunta tana kallon ta. Hararar da budurwar za ta zabga mata ne sa ta yi sauri ta sauke kanta daga kallon budurwar da take, inda idanunta suka kai kan matashin saurayin wanda yake mata wani irin murmushi, da sauri ta sauke kanta ƙasa. "Kin samu labarin zan yi baƙi?" Da sauri budurwar ta ɗago tana kallon budurwar cike da farin ciki ta ce, "Eh Labila, ba an ce 'yar Indiyan nan za ta zo ba?" Tsaki Labiba ta ja wanda hakan ya yi sanadiyar sunkuyar da kan Maya da sauri a tsorace, don tuni jikinta ya soma kaɗawa saboda tsabar tsoro. "Ko mami, kawai ki gyara komai da komai, ban san kuskure, kina ji na ko?" Ta tambaya tana kallon Maya wacce ta ɗaga mata kai alamun ta ji me ta faɗa mata. "Sannan ki faɗa wa uwarki ta yi girki mai ma'ana, sauran ma'aikatan gidan ki tabbatar kowa kin shaida masa, don na tabbatar momi ba ta faɗa muku ba." Tsaki ta yi ta shige ciki. Kamar jira take don a matse take, da sauri ta tashi ta bar gun. Ahmad da ke zaune a gefe bin ta yi da kallo don tintini idanunsa na kanta gaba ɗaya, baya ma jin abin da suke faɗa. "Ahmad, baka da hankali ne? Ta yaya za ka ƙura wa ƙanwarka ido kamar haka?" "Sista, mu ajiye wasa a gefe, na san Maryam. Akwai kuma aure a tsakaninmu, don haka zan iya aurenta tunda dai iyayenmu, step mom ɗinmu da daddy su suka ɗauke ta a matsayin 'ya." Ta ce, "What?" Ta faɗa lokacin da ta tashi tsaye tana kallon shi. Tuni ya sauke kansa zuwa ƙasa don jin kunyarta. "Look Ahmad, kar ka sake min haka, kar ka sake min wannan zancen.
Na tabbata ba za ka taɓa aurenta ba, ta faɗa tana kallon shi. Ɗaga mata kai ya yi alamun yaji. Tashi ta yi ta soma haɗa laptop da wayoyinta da ke gefe. Ta ce mu tafi, na san ba za su jima ba za su iso. Ba ta saurare shi ba ta wuce ta bar shi abun. Lasu kyakkyawan labbansa ya yi, idanunsa na masa flashin ɗin abin da ya mata da safe, yadda ya ji lokacin da ya mata rungumar dole tare ya yi mata rungumar dole duk da tana ƙoƙarin fincikowa daga riƙon da ya mata. Ƙarar wayarsa ce ta katse mishi wannan tunanin ya dawo hayyacinsa cike da jin haushin kansa yadda yake jin son yarinyar da suka taso suka san uba ɗaya matsayin nasu tare da duk da cewa dai sun san tsinto ta yayi ya riƙe ta a matsayin ‘yarsa, zai haƙura da ita bai cire kishin da ke damunsa. Ce nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.